Sunana Alhaji Mustapha Ado Muhammad, the chairman of Amasco Group of Companies. Kamfanin Amasco shine kamfanin da ya fito da sunana, ya fito da ni. Abin da ake nufi da Amasco shine wato Alhaji Mustapha Ado Muhammad and Company, shine ma'anar Amasco. Tun kafin ma mu ƙirƙiro Amasco, Allah da ikonsa ni na tashi da zummar wato kasuwanci da kuma kasuwa. Bayan na gama karatu na karanta wato harkar lissafi na wato da ake kira accountancy and finance, kuma wato wannan abin da na karanta shi ya taimaka mani sosai da sosai a cikin harkokina. Na fara da abubuwa da yawa na rayuwa, wato sai dai in taƙaita su. Farko, tun kafin ma in kafa Amasco, na tashi da zummar ina makaranta tun ina secondary school, wato ya kasance ina ainihin harkar neman kuɗi. Duk lokacin da muka yi hutu, ban saba da in je in zauna ba, zan je in samu sana'a da zan iya yi wacce zan riƙa samun wani abin da zan yi wa kaina wasu abubuwa. To a wannan lokaci shine ya ƙara bani dama cewa ai kasuwa ma tana da kyau idan mutum ka yi karatu, to kasuwanci shine ya fi maka komai. Na yi kasuwanci kala-kala, na yi harkokin canjin kuɗi a Wafa, na yi harkokin abin da ya shafi harkar amfanin gona kamar irin su riɗi, kamar irin su alkama. Lokacin jarin ba wani jari ba ne, a lokacin jarin na daraja, amma yanzu ba wani jari ba ne mai kirki. Domin a lokacin za ga cewa the whole trailer masara ba ta shige naira 9,000 a wannan lokacin. To trailer alkama kuma ba ta shige naira 70,000, 100,000, 150,000. To a wannan lokutan na zauna a kasuwar Dawanau, na yi harkoki. A yanzu haka ma a kasuwar Dawanau ina da rumfuna sun fi 100 wanda na bari. Yarana da sauran mutane da suke ciki suna cin abinci, wasu haya suke yi, alhamdulillah. Da na zo ina harka, na koma harkar baƙin mai, tunani na dama a kullum, shin ya zan yi abin da zan taimaka wa al'ummarmu? Na zo na duba, sai na ga na yi tafiya zuwa ƙasashen duniya da yawa game da wannan harkokin mai. To in muka saya muka zo, idan man nan ya zo, duk lokacin da muka ɗauko shi daga Lagos muka kawo a cikin motoci, kafin a zo a fara sarrafa shi sai mun kai shi ɗan laboratory an auna. Alhamdulillah, yanzu muna da ma'aikata mutum 3,700. Ala kulli halin ni abin da nake so, wato in ga matasa sun samu aiki, suna aiki, kuma su daure kuma suna aikin. In ka zo kamfanin Amasco, za ka ga mata wanda suke iyayen gajiyayyu, wanda suke na cikin unguwa, Tudun Wada, Gawuna, duk dai unguwanni da suke nan kusa, za ka ga sun zo suna aiki. Wato aikin da suke mana ba aiki ba ne mai wahala, amma dai maimakon ka ce ka ɗauki wani abu ka ba mutum haka nan, to ƙara a ce shi ma ya zo yana yi. Ayyukan da suke yi ɗin nan, wato ba ayyuka ba ne da za a ce wai lalle lalle sai da su, amma mun ba su ɗan ayyuka ne ƙanana suna yi domin su taimaka wa iyalansu da 'ya'yansu. Gaskiya burina shine in ga cewa matasanmu wato sun samu ayyuka, sun samu ci gaba. In ga tattalin arzikin Najeriya ya inganta. In ga ainihin 'yan uwanmu mutanen Arewa da mutanen Najeriya sun samu ci gaba, an fita daga cikin ƙangin da ake ciki na rayuwa.